Wato so nake yin kira da Allah, waɗanda suka rabauta da abin da suka ba su, ba ma baƙin ciki. Idan ya zo ko da a hannun kowa yake, za mu yi farin ciki su amfana. Amma inda na ji daɗi shine har yanzu wanda suka yi kashin dankalin akan suka bawa da tunanin idan sun cinye abin da suka cinye, waɗannan da suka ba mashina za su zama musu kariya. To godiyar da nake musu shine da kuka ja ba shiru Da suka yi shiru, sun karɓi mashin amma sun yi shiru.
Ana adanawa ba.
Dan me? Sun gamsu ma akan ba akan adalci akai abin ba. Muna musu godiya. Waɗanda kuma suke shigowa rediyo suke ganin kamar sun kyauta dan an me an ba su 50,000, 100,000, 200,000, to su sani in wannan abin an yi kaso yadda ya kamata a kusan da muke kallon kanmu kusan mu 60, akalla kowanne zai tafi gida da 500,000. Idan a 70 har da wa'annan 'yan kadangaren bakin tulu da gwamna ice da su, akalla kowa zai tafi da 428,000. To ture kowa ya ɗauki dubu Kowa ya tafi da 400,000.
Zama kai ka lissafa wannan.
Su da suke kiran kansu jagoransu ɗauki 28 takwas.
Accountability.
Ka gane, su da suke ɗauran kansu mun ba su 28 takwas ɗin akai su ƙara, kowanne zai ƙaru da miliyan 478,000 akan kasansu. Kaga sun ɗara wanda za a ba. Menene na ƙyashi na baƙin ciki? Idan ka sa riga na sa riga, ka hau mota na hau mota, ka ci na ci, an baka an bani, me na ƙyashi? Kuma daɗin daɗawa, gwamna ba alfarmar da bai musu ba, ya ba ku kujerar maka, ya ba ku mota. Ya kamata a ce wannan kaɗai ya isa ku kawar da idon ku akan haƙƙin wanda gwamna zai ce kuma ku ba su.
Masu sauraro, Tsawon sa'a guda kenan a cikin shirin.